Suke a ƙarshen Suratul Anfal, yau kuma za mu tashi farkon Suratul Tauba. Ana kiranta Suratul Tauba, sannan kuma ana kiranta Suratu Bara'a. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Sa'id bin Jubair, ya ce qultu libn Abbas Suratu Tauba, na tambayi Abdullahi dan Abbas nace haka za a kiraye ta Suratu Tauba? Qal, Abdullahi dan Abbas ya ce at-taubatu hiya al-fadihatu, ai Suratu Tauba ita ce mai tonan asiri, mai tonan silili game da munafukai. Ma zalat tanzilu wa minhum wa minhum hatta zannu annaha lam tubqi ahadan minhum illa zukira fiha. Bata gushe ba tana saukar da wa minhum wa minhum wa minhum har sai da aka yi tsammanin ba ɗaya daga cikin munafukai da zai saura sai ta ambace shi. Kala ya ce qultu suratul Anfal, ya ce to kuma haka zan ce suratul Anfal ita kuma menene alakarta ko menene labarinta ko menene ke cikinta? Sai ya ce nazalat fi Badrin, ita suratul Anfal ta sauka dangane da yaƙin Badar. Sa'id ibn Jubair ya ce na sake cewa da shi suratul Hashri, yana nufin ita kuma suratul Hashri fa menene labarin saukarta? Sai ya ce nazalat fi Banin Nadir, ta sauka dangane da lamarin Banu Nadir, wato wata kabila daga cikin kabilun Yahudawa da suke maƙwabtaka da manzon sallallahu alaihi wa sallam a zaman sa na Madina. Da haka dai suratu Tauba ana kiranta suratu Tauba, baya ga haka kuma ana kiranta suratu Bara'a, saboda akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da aka karɓo daga Albara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ƙarshen aya da ta sauka a cikin Alqur'ani yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, amma ƙarshen sura ta sauka sai ya ce suratu Bara'a a madadin ya ce suratu Tauba. Kaga hadisin Abdullah dan Abbas suratu Tauba, ga hadisin Albara ibn Azib suratu Bara'a, wanda ke nuna a iya kiranta suratu Tauba, a iya kiranta suratu Bara'a. Dukan waɗannan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin riwayoyin hadisin su kuma suna cikin Bukhari waɗanda suka nuna haka. Haka an samu riwayar wani hadisin daban a cikin littafin Abu Ubaid na Ulumul Qur'an wanda aka karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman, ya ce yusammunaha suratul Tauba, suna ambatanta da suna suratul Tauba wa hiya suratul Azab, amma ya dace su kira ta da suna suratul Azab, wato sura da take ɗauke da labarin azaba ga waɗanda suka cancanta a yi musu azaba. A taƙaice dai ka iya kiranta suratul Tauba, suratul Bara'a, suratul Azab, ko ka ce al-Fadhiha. Al-Fadhiha sai zanto sifa ce ba suna ba ne ba, amma at-Tauba suna ne ba sifa ba, haka Bara'a suna ne ba sifa ba, amma al-Fadhiha wannan ya zama sifa ce ba suna ba. Kun san bambanci da ke tsakanin suna kuma da sifa. To malamai sun yi saɓani me yasa aka buɗe ta ba bismillah? Dan haka ta zo ta sha bamban da sauran surorin Alkur'ani mai girma, an buɗe ta babu bismillah saboda me? Waɗansu malaman kamar yadda aka ruwaito daga Ali bin Abi Talib da kuma Sa'id ibn Uyayna cikin tabi'ai suka ce ai basmala ta ƙunshi rahama, ta ƙunshi wani nau'i na aminci, ita ko suratul Tauba ba ta ɗauke da rahama game da kafirai, da haka bata dace a buɗe ta da basmala ba. Wannan shine dalilin. Amma akwai riwaya kuma da ta nuna cewa lokacin da aka saukar da suratul Anfal aka tike, sai kuma aka kawo suratu Bara'a a dunkule, sai manzon Allah ya sa marubuta suka rubuta su kusa da juna, bai yi umarni a sanya basmala ba. Da haka sai sahabbai suka yi saɓani, waɗansu suka ce da Al'anfal da suratu Bara'a abu ɗaya ne, da haka sai ba su bar basmala ba. Waɗansu suka ce a'a, surori ne daban-daban, Al'anfal tana cin gashin kanta, suratu Bara'a tana cin gashin kanta. Da haka da suka tashi rubuta Qur'ani a lokacin Usman dan Affan sai suka bar fili gwargwadon yadda a iya rubuta basmala in ana so, amma kuma ba su rubuta ba. Kai mai ra'ayin cewa sura ce mai zaman kanta ka iya sa basmala, ko masu fahimtar cewa sura ce guda ɗaya Al'anfal da Bara'a, wannan filin kenan kamar ƙarshen aya ne zaka shiga wata aya. Amma a taƙaice dai abin da yake dai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai karanta ta da basmala ba, ya karanta, ya karantar da sahabbai an ji, Bai kuma taɓa yin basmala a farkonta ba. Shikenan, wannan shine hujja. Duk wani dalili da za a bayar daga cikin dalilai nemo shi ne don ya ƙara fito da abu fili, amma dai a aikace manzon Allah bai yi basmala ba. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu ayoyinta daidai, ba mu ikon aiki da su. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Lafazin bara'atun waɗansu suka ce mubtada ne, amma me yasa za a yi mubtada da kalmar da take nakira ce, wadda ga ka'idar larabci bayan da za a yi nakira ta zanto mubtada? Wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufit ka inda zaidin namira, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa. Suka ce idan nakira ta zanto mausufa, an siffanta ta, to shikenan bara'atun ka'inatun min Allah wa rasulihi. Bara'a ce, ma'ana barranta kasantacciya, min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa, ila allazina ahadtum min al-mushrikin, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su cikin mushrikai. Ma'ana ko isar musu da saƙon cewa Allah ya barranta daga gare su, manzan Allah ya barranta ga barinsu. Dama lafazin bara'a ɗin abin da yake nufi wato ihlalul ismati, kwance dukkan wani aminci ko zaman lafiya tsakaninka da mutum. Da ka ce na barranta daga gare ka, ma'ana kana nufin ne da kai babu taimakekeniya da juna, babu zaman lafiya da juna. To shine saƙon da Allah ya saukar a farkon wannan sura a sanar da mushrikai: bara'atun min Allah wa rasulihi, bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Barranta daga Allah, barranta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ila allazina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka ƙulla yarjejeniyan zaman lafiya da su, min al-mushrikin, cikin mushrikai, cewa daga lokacin da wannan sura ta sauka wannan yarjejeniya ta ƙare, ta yanke, babu ku babu su. Kun fahimta ai? Ila allazina ahadtum min al-mushrikin fasihu.